A yayin da aka yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80, inda shugabannin ƙasashe da dama ke halarta, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya gabatar da jawabin Najeriya a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ke wakiltarsa. Ya kuma gabatar da bayanai ne da kiraye-kiraye na zaman lafiya, adalci da tattalin arziki da wasu sauye-sauye a majalisar. Ga jerin wasu abubuwa da mataimakin shugaban ƙasar ya gabatar a madadin Najeriya. Na farko shine batun baiwa Najeriya wata kujera ta musamman a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda Najeriya ke ganin tana da muhimmiyar rawar takawa a Afirka, musamman da take zama a matsayin giwar Afirkar, da kuma yadda za a iya cewa babu wakilci ko kaɗan da ƙasashen Afirka a wannan kwamiti na tsaro. Na biyu ko batun da Najeriya ta buƙata shine kawo maslaha tsakanin rikicin Isra'ila da Falastinu, musamman batun ayyana ƙasar Falastinu mai cin gashin kanta. Inda mataimakin shugaban ƙasar ya ce ya kamata a kawo tsare-tsare da za su haifar da zaman lafiya da kuma kawo ci gaba da kare haƙƙin ɗan adam. Abu na uku shine batun gyara tsarin kuɗi na duniya, inda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniyar ta duba yadda tsarin bashi da kuma hada-hadar kuɗaɗe ke tafiya, wanda ya ce hakan na kawo illa ga ƙasashe masu tasowa, musamman a nahiyar Afirka. Abu na huɗu da Najeriya ta buƙata shine yin adalci a tsarin haƙar ma'adanai, wanda mataimakin shugaban ƙasar ya ce ƙasashen Afirka suna cikin tawaya sosai kuma ana take musu haƙƙinsu, yayin da wasu ƙasashe masu ci gaba suke ci gaba da more wannan tagomashi na albarkacin ƙasashen Afirka. Wani batun da Najeriya ta buƙata shine batun rage tazarar fasaha tsakanin ƙasashen duniya da kuma Afirka, inda Kashim Shettima ya ce akwai bambanci tsakanin ƙasashe masu tasowa da kuma waɗanda suka ci gaba. A ganin sa haɗa kai wuri ɗaya zai kawo sauyi kuma a samu ci gaba mai ɗorewa a fannin kimiyya da fasaha. Batu na gaba da Najeriya ke ganin Majalisar Ɗinkin Duniya ya kamata ta yi duba a kan shi shine yaɗa labaran ƙarya, musamman game da batun siyasa da demokuraɗiyya, wanda yake ganin idan har aka yi wannan gyara zai kawo sauyi da kuma samar da matakai da za su daƙile yaɗuwar labaran ƙarya a faɗin duniya. Wani abu mai mahimmancin da Najeriya ta ƙara kira shine samar da kotun ƙoli ta duniya baki ɗaya, wadda za ta riƙa hukuntawa ko sasanta wasu tashe-tashen hankula da suka shafi ƙasashe masu tasowa da wasu ƙasashen da ke ci gaba a faɗin duniya. Wannan lamari, a cewar Shatiman, zai samar da maslaha ƙwarai wajen warware rikice-rikice da ake fama da su a yankuna daban-daban. Shin waɗannan kiraye-kiraye da Najeriya ta gabatar, kuna ganin za su kawo ainihin abin da Afirka ke buƙata? Ku bayyana mana ra'ayinku.